Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barka da zuwa Na Gabas Global Ventures Channel, the Global Digital Community take kawo mana fasahohi da kuma hanyoyin samun arziki na zamani. A cikin wannan bidiyo, insha Allah, a gurguje mun zo muku da babban labari akan listing na Avacoin, wanda idan zamu iya tunawa, Avacoin yana ɗaya daga cikin bidiyoyi da ko in ce tap to earn project da muka fara kawo a cikin wannan channel tamu mai albarka, wanda idan muka duba zamu ga kusan 4 months ago muka yi bidiyo akan yanda ake participating a shi Avacoin da yanda ake cire wannan 400K na Avacoin a $67, idan zamu iya tunawa. So insha Allah a gurguje yanzu akwai babban labari wanda Avacoin za su yi listing, kamar yadda muka yi posting a cikin channel ɗinmu. Idan muka duba za mu ga mun kawo shi a cikin group ɗinmu na Gabas Global Ventures Channel da kuma channel ɗinmu ta Legit Mining NFT and Crypto Airdrop, wanda a cikin channel ɗin namu na Legit NFT and Crypto Airdrop, idan muka duba za mu ga mun kawo bayanai ga sunan update akan listing da za su yi su Avacoin insha Allah. Idan muka duba za mu ga tun a ran nan sun alƙawarta cewa insha Allah za su daga jiya wannan sun alkawarta cewa a jiya 28 ga wata na Julai za su yi snapshooting, wanda wannan snapshooting za su yi shi da misalin ƙarfe 3 UTC time, ƙarfe 4 agogon Najeriya, wanda kuma sun yi wannan snapshooting din a jiya. Kuma kamar yadda suka faɗa cewa in dai ka yi connecting wallet kafin wannan time din, za ka ga cewa babu balance ɗinka. Kuma a jiya sun cika alkawari, domin kamar yadda muka yi posting za mu gani an kwashe wannan balance ɗin ya koma zero, wanda idan muka duba za mu ga balance ɗin mai zero a wannan lokaci. Kamar yadda suka alkawarta, sun cika alkawari Avacoin. Sai listing ɗinsu da za su yi shi a gobe idan Allah ya kai mu, ranar 30 ga watan Julai da misalin ƙarfe 11 na safe, wanda 10 UTC time kenan, wanda mu kuma ƙarfe 11 agogon Najeriya, insha Allah za su yi listing. Sannan kamar yadda muke gani, already exchanges irin su Bitmart da kuma Bitget sun riga da sun yi announcing cewa za su yi listing din Avacoin, inda idan muka duba za mu ga CEO na Avacoin, wato Tony, ya jaddada ya kuma nuna cewa suna da buri da sa ran cewa za a iya samun market cap din da ya kai, suna fatan su shiga cikin top 100 coin market cap, wanda za a iya wanda wannan ba za su samu wannan daman ba har idan sai sun samu market capitalization na 1 to $2 billion, wato $1 billion zuwa $2 billion shine za su shiga wannan tsarin. Wanda a yau mun yi rubutu, kamar yadda yan uwa suke gani, akan cewa za a yi listing din a gobe, kuma sannan za a yi claiming a gobe da misalin ƙarfe 8 na safe. Sannan bayan wannan claiming da za a yi da kuma listing, na ja hankali na kuma yi bayani akan maganan shi Tony cewa kada yan uwa su sa ran cewa lallai sai sun sami wannan kuɗi din. Mu sa a ranmu cewa misali ko da 100 to 200 million market cap aka samu, mu za mu sami kusan abin da idan mutum, na san average na mutanen mu, mutane suna da Avacoin din da ya kai 2000 Avacoin, wanda wannan 2000 Avacoin din idan muka duba za mu ga cewa price din shi ya kai kusan 10 to $20, kimanin 15,000 zuwa 30,000 a kuɗin Najeriya kenan. So don haka kada ƴan uwa su sanya buri. Idan mun samu ninkin ba ninkin din wannan, haka ake so insha Allah mu yi wa project din fatan alkhairi, sannan mu karfafe shi, mu kuma taimake su, domin suna da tsare-tsare masu kyau fiye da a farkon project din wanda yanzu suke so su gina, wanda shi yasa za mu ga yanzu haka suke da inviting contest wanda ake ta faman yi, wanda wannan inviting contest din idan ka yi inviting zaka sama reward, wanda a yau din nan zamu ga cewa adadin Avacoin da suka ware guda 200 miliyan ne, wanda za su raba ma dukkan wanda suka kawo mutum uku uku. Idan ka yi inviting din mutum uku da referral link ɗinka, za ka samu wannan adadin. Sannan akwai tsari na staking wanda za ka iya staking ɗinka kana generating reward. Sannan akwai tsare-tsare masu kyau gaskiya da Avacoin suke da shi. So don haka kada mu yi missing out na Avacoin, sannan kada mu yi gaggawa, kada mu yi garaje, kada mu aibata wannan project. Duk abin da ya zo mana da shi a gobe, mu karɓe shi hannu biyu, mu sanya mishi albarka. Ga waɗanda suke sababbi ne a cikin channel ɗinmu mai albarka, muna roƙon su da su danna mana subscribe, su danna alamar ƙararrawa mai all domin samun dukkanin bayananmu da zarar mun ɗora. Wassalamu alaikum.